Labaran dare. China ta zarce Amurka kima da daraja a duniya, inji wani bincike Danish. An kama mutane 40 a zanga-zangar ƙin yaƙin Gaza a otal ɗin Trump da ke New York na Amurka. Tinubu ya baiwa 'yan wasan kwandon Najeriya mata dala 100,000 da lambar girma. Nijar ta sha kashi da ci ɗaya mai ban haushi a gasar CHAN. Jama'a barkanmu da warhaka. Da fatan mun wuni lafiya. Sunana Amina Mu'azu Bako da zan karanto cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar labaran a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram duka a Nurul Haq News ko www.nuralnews.com. Wani sabon bincike ya nuna ƙasashe da dama a duniya a yanzu suna kallon China da kyakkyawan hangen nesa fiye da Amurka, da cewar Democracy Perception Index na 2025, wanda ake kira mafi girman bincike na shekara-shekara game da yadda mutane ke kallon dimokuraɗiyya. Wannan nasara ta nuna babban sauyi a ra'ayin duniya kuma tana iya kawo sauyi a dangantakar ƙasa da ƙasa. Binciken duniya da Nira Data tare da Alliance of Democracies Foundation suka yi, sun tattauna da sama da mutane 110,000 daga ƙasashe 100 tsakanin ranar 9 zuwa 23 ga Afrilu shekarar 2025. Sakamakon ya nuna raguwar matsayin Amurka a idon duniya cikin shekara guda. Bayanan sun nuna sauyi mai yawa a ra'ayoyin duniya. Darajar amincewa da Amurka ta ragu daga kaso 22 a shekarar 2024 zuwa kaso 5 a shekarar 2025. A gefe guda, China ta riƙe matsayi mai kyau, kaso 14, wanda ya haifar da gibin maki 19 a wajen Beijing. Kazalika, adadin ƙasashen da ke kallon Amurka da kima ya koma kaso 45 daga kaso 76 a kwatancen ƙasashe 76 daga cikin ƙasashe 96 yanzu suna ganin China ta fi Amurka kyau, kashi 79 zuwa 21. Kodayake abokan Amurka na gargajiya kamar Isra'ila, Koriya ta Kudu, Japan, Poland da Ukraine suna nuna goyon bayansu a Amurka, rahoton ya bayyana su a matsayin 'yan kaɗan na daban. An kama mutane fiye da 40 a daren Litinin a gaban Trump International Hotel da ke birnin New York yayin wata zanga-zanga na ƙin yaƙi da matsanancin yanayin jin ƙai a Gaza. Zanga-zangar, wadda ƙungiyar If Not Now ta shirya, wadda ke daga cikin 'yan asalin Yahudawa masu adawa da mamayar Isra'ila ke yi, ta fara ne daga Columbus Circle, inda suka tattara ɗaruruwan mutane suna rera taken Trump, Yahudawa sun ce a daina. Zanga-zangar ta nemi a kawo ƙarshen yaƙi a Gaza nan take, tare da kira ga gwamnatin Amurka da ta matsa lamba ga Isra'ila don ta ba da izinin shiga agajin jin ƙai a yankin, inda jami'an lafiya ke ci gaba da bayar da rahotannin mace-mace da yunwa marar misaltuwa ke haddasawa. "Ina so mu faɗi gaskiya, katangar Isra'ila na Gaza wata dabara ce ta tsarkake ƙabilu ta hanyar kame mutane da suna jin yunwa a taro," inji Moriah Kaplan, daraktar riƙon ƙwarya ta If Not Now. Shugaban ƙasar Ireland Michael Daniel Higgins ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta aiwatar da sashe na 7 na tsarin kundinta a kan ƙasar Isra'ila domin daƙile kisan kiyashin da ake ci gaba da aikatawa Falasɗinawa a Gaza. Wannan kira nasa na da nufin tursasa ɗaukar matakin gaggawa don kare lafiyar al'ummar Falasɗinu da hana ci gaban zubar da jinin fararen hula a Gaza. A halin da ake ciki yanzu haka, gwamnatin mamaya na Isra'ila na ci gaba da yunwatarwa tare da hallaka al'ummar Falasɗinawa a Gaza, musamman a yayin da suke neman abinci. Labaran wasanni. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba 'yan wasan kwandon Najeriya mata dala 100,000 da lambar girma ta OON saboda nasarar da suka samu ta lashe kofin gasar kofin Afirka, wato Afro-Basket. Shugaban ya kuma ba masu horar da 'yan wasan dala 50,000 a kowannensu. A ranar Lahadi ne tawagar D'Tigress ta lashe gasar ƙwallon kwando ta matan Afirka bayan doke Mali da ci 78 da 64, lamarin da ya zamo karo na bakwai da tawagar Najeriya ta lashe kofin gasar a tarihi kuma shi ne na biyar a jere. Tawagar Nijar ta sha kaye a hannun ta Guinea da ci 1-0 a wasan farko na rukunin C na gasar ƙwallon ƙafa ta CHAN. Gasar ta haɗa ƙasashen Afirka 19 wadda ke samun wakilcin 'yan wasan da ke buga wasa cikin nahiyar kaɗai. Wasan ya gudana ne a filin wasa na Mandela National Stadium da ke Kampala a Uganda. Sauran 'yan rukunin C su ne Algeria, Afirka ta Kudu da Uganda.
Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin hukumar gudanarwa ta Nurul Haq, sai editan da ya tattara kuma ya tace mana labarun, wato Ibrahim Hamisu, sai Nuruddin Kwankwaso da ya sada ni da ku, da sauran abokanan aiki na. Sunana Amina Mu'azu Bako nake cewa mu kwana lafiya.